Akwai aya ta 58 za mu ce kenan a da bakwai kuma a Warshi. Laisa laha min dunillahi kashifa. Ita wannan aya malamai sun kawo ta a matsayin duk sanda mutum wani abu da yake nema ya gagare shi, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi duk hanyoyin da ya kamata ya bi ya samu wannan abin bai bi ba, ta kan mutane ne, ta kan waɗansu addu'o'i ne, ta ya sa mutane su yi masa ne, ta ziyartar waɗansu gurare masu alfarma ko waɗansu mutane masu daraja, a kan dai wannan abin dai da yake nema ya samu, ko wannan masifar take damunsa ta yaye. Amma abu ya ci tura ga baki ɗaya, ya haƙura saboda ba abin da bai jarraba ba, kuma ba irin wahalar da bai sha ba akan cewa ya samu wannan abin ya gagara. To tunda wannan aya ta ce tashin ƙiyama ma ba wanda ya isa cewa ya bayyana ta ko ya hana ta auku sai Allah subhanahu wataala. To irin wato ashe komai ma duk wani abu wanda ya kasance ba a san kansa ba ko yawai ko yayi wahala kenan sai Allah ɗin kenan. Dama hakan ne. To amma kuma wannan ayar ta ƙara tabbatarwa, bare kuma idan ya kasance ka karanta ga waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi wa ilhama, ya sanar da su, ya fahimtar da su tasiri da kawas ko kasiya ta wannan aya. Suka ce to duk wanda ya kasance ya zama kaman haka, wani abu da yake nema na alheri ya kasa samunsa, abin da ya shafi sha'anin ciniki ne, abin da ya shafi aure ne, ɗa ne, wata tafiya ke so ya yi nasara a cinta, cin zaɓe ne, ilimi ne, wani kowane irin abu, ko kuma wani abu na damuwa ne, na baƙin ciki ne, na ɓacin rai ne, waɗansu abokan gaba ne, wani abu ne wanda yake damu, wata cuta ce, wani abu ne wanda yake jin yayi, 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 rabu da shi, yana barazana ga rayuwarsa ko ga lafiyarsa. To abin da zai yi kawai shine sai ya ko dare ko rana ya jaddada alwala, kuma sannan ya yi sallah raka'a biyu, Fatiha da sura, Fatiha da sura. Ba su bayyana wacce sura ba, amma akwai surori irin su Alam Nashraha da kuma Inna Anzalnahu, in dai ana neman alkhairi ne, in kuma kana so ne a ijiye maka wata masifa daga wajen wani abokin gaba, ga Alam Nashraha nan, ga kuma Alam Tara Kaifa nan. Bayan ka idar da sallah ɗin shine kuma za ka yi salatin Annabi, za ka yi istighfari, za ka karanta Fatiha, za ka karanta Ƙul Huwallahu, inda dama kana iya karanta Yasin, inda dama ana so ma kafin ma ka yi alwalar sai ka yi wanka tukunna, da waɗansu surori ko ayoyi da za ka karanta. Duk wannan idan ka karanta ka ce gaba ɗaya kuma ka bar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka bai wa ruhin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka bai wa ruhin alayensa, ka bai wa ruhin sahabbansa, ka bai wa ruhin shehunnai, ka bai wa ruhin muminai da musulmi gaba ɗaya, ka ba su. Sannan sai ka fara, sai karanta ayar, dama adadin 1153, 1153. To a ƙa'ida da ukun za ka fara. Idan ka karanta ƙafa uku na wannan aya, sai kuma ka karanta waɗansu baitoci guda uku ne. Ya man iza zaƙal faza wata rakamat jimalid dawahi wa zaƙatin nafsul humama wa ayasat inda tanahi farjajtaha bi daqiqatin min husni lutfika ya ilahi. Sai karanta wannan sau ɗaya. Sannan sai karanta kuma Ayar sau 50, daga nan kuma saura 111. Saboda kowane 100 kuma in ka karanta na ayar, sai karanta wannan baitoci guda biyu, ka karanta aya ɗaya, baitoci guda biyu, baitocin nan uku sau ɗaya. Karanta aya ƙafa 100, baitoci sau ɗaya, da haka da haka har sai ka yi sau 11. Can ka yi sau biyu, in ka haɗa ya zama 13 kenan. Ya man iza raƙat faza wata rakamat jumalid dawahi wa zaqat nafsul humama wa ayasat inda tanahi, farrajtaha bi daqiqatin min husni ludifika ya ilahi. Ya wanda idan fili wato ya kasance ya tsuke, sannan kuma abubuwa ya kasance na masifa, na bala'ai, hawa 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 suka zo suka yi yawa, duk har ya kai ayasat, a dai ƙarshe ma an yanke ƙauna, shi kenan kawai an ma haƙura da neman abin da ake yi, an haƙura, ko kuma a'a, an haƙura da wannan masifar, an yadda kawai shi kenan a halaka a cikinta. To ya wanda idan ya kasance aka kai ga wannan hali, farrajtaha, wato sai ka yaye bi daƙiƙan ɗan wani abu mai abin sha'awa, mai sauƙi, saboda min husni luɗifika, don saboda kyawun tausasawarka, ya ilahi, ya Ubangiji na. Abin da ka faɗa kenan. Malamai kusan duk wanda zai ba da wannan sai ya rantse, sai ya ce na jarraba, wallahi na jarraba, haka abin yake, babu kokonto. Saboda muna fata an fahimci wannan.